Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, fi gwanintar kowa, masani wanda saninsa ya ɗar sanin kowa tabaraka wa ta'ala. Da dai na san akwai wani matsayi na yabo da godiya da ya wuce ka ce alhamdulillahi, to ko sai in ce alhamdulillah. Kuma mu a duk lokacin da muke ƙoƙari mu yi yabo da godiya ga Allah, to hore mana ko kimsa mana ko ilhamin da yake mana mu gode masa, wannan ma ya cancanci mu gode masa mu ce alhamdulillah. Yabo da godiya ta gare shi tabaraka wa ta'ala, godiya gare shi, godiya bisa dukkan ni'imominsa da ba su ƙidayuwa da lasabtuwa, kai ko ba yaushe, a kowane irin yanayi, abin da bawa kawai zai ce shine ya ce alhamdulillah. Na shekaru ko kuma raunin rashin lafiya, to dai ya ishe mu shaidawa da muke yi da Allah kalmar shahada. Mu kuma hakikatan mun kasance masu furci da yadda da cewa mu masu laifuka ne, amma ba za mu gushe ba muna masu kyautata zato ga Allah. Na kuma shaidawa lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne ko manzansa ne. Mun shaida cewa shi manzan Allah ne, mun shaida cewa shi badaɗin Allah ne, mun kuma shaida cewa shi masoyin Allah ne. Muna shaidawa lallai da cewa Annabi Muhammad ya isar da wannan sako, shi yasa yau muke musulmi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa kyakkyawan sakamako. Al'ummomi na can da suka gabace mu sun wuce mu da komai, amma mu muna wuce su da cewa mu muna cikin al'ummar Annabi Muhammad, kuma mun ba da gaskiya da saƙon da ya zo da shi. Allah ka yi salati da sallama ga manzanka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma wato alayensa zaɓaɓɓu mutanen kirki da sahabbansa mazowa kyauta da hali na wato nagari da dukkan wani irin kirki, da kuma tabi'ansu waɗanda suke zaɓaɓɓu, da kuma wanda suke bin waɗanda suka bi sahabban Annabi Muhammadu har zuwa ranar da wata jama'ar 'yan aljanna ne Allah ya sa muna ciki, wasu kuma 'yan wuta ne Allah ya tsare mu. 'Yan wa musulmi, ga fassarar khutbar mu a yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za ta kasance ne akan lokaci yayi da musulmi ya kamata su riƙa haƙuri da juna. Lokaci yayi da ya kamata musulmi su riƙa haƙuri da juna. ‘Yan uwa musulmi masu daraja, ababen ƙauna, ku kyautata ladabi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku kyautata ladabi ga Allah Tabaraka wa ta'ala cikin da miƙa wuya gaba ɗaya zuwa gare shi tabaraka wa ta'ala, da tawalu'u da kuma sallamawa bisa abin da ya saukar a cikin Alƙur'ani na saƙo gamsashe. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi: innahu laqawlun fasl. Shi Alƙur'ani ɗin nan magana ce mai bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya, bayanin shiriya ce daki-daki, bayani ne da fayyacewa ne na komai yadda ya kamata ya kasance. To wannan shine Alƙur'ani. Wa ma huwa bil hazl. Alƙur'ani ba abun wasa ba ne.
Ba abun wargi ba ne, da haka ya kamata a riƙe shi da girmamawa, da girmamawa da ji a jika abinda Allah ya yi umarni tabaraka wa ta'ala, mahalicin sammai da ƙasai, mai kowa mai komai, tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗi wurin wato shiryar da bayansa akan su yi haƙuri da juna. Musulmi mai haƙuri da juna, mai rangwame ga juna, mu ƙoƙarin fahimta tsakaninmu, domin ita rayuwar jarrabawa ce. In baka haƙuri ba, to kullum kana cikin hancini, kana cikin faɗa, kana cikin rikita-rikita, zazzaɓi nan, bugun zuciya nan, saboda baka yarda da abin da Allah ya zartar ba. Allah ya ce waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. Allah tabaraka wa ta'ala ce mun sanya sashin ku akan sashi su zamanto kamar fitina ne ko jarrabawa. Mun sanya wasu mutanen akan wasu kamar fitina ce, kamar jarrabawa ce. Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗi, mun sanya wato mawadaci abin jarrabawa ga talaka, mai lafiya abin jarrabawa ne ga mara lafiya, maɗaukaki mai shugabanci da kuma wanda bai cikin halin shugabanci, ya zamanto fitina. Shi talaka da mai kuɗi a riƙa kallon juna, wannan ya tuhumci wani, wannan ya ce wannan azzalimi, baya kyauta, baya alkhairi, shi kuma ya kace-kace da talaka, ya ce gashi nan mara galifu, mara wane ne, shi ma ya jefe shi. Mai lafiya ya riƙa jin ya isa, dubu wancan na kurkusashe, dubu wannan kaza kaza kaza. Malam Hassan al-Basri rahimahullah yake cewa makaho ya riƙa cewa, oh, ina ma ina da ido kamar wani da na yi kaza. Mai lafiya ko mara lafiya ka cewa, oh, ina ma ina da irin lafiyan wane da na yi kaza. Talaka ya ce ina, kowa dai ya riƙa faɗi. To Allah tabaraka wa ta'ala ce a tasbiru, ba kwa ya haƙuri ba? Kai ka isa ka jawo kanka abinda Allah bai baka ba? In ana sayan lafiya da wasu musu mutu ba. In kuɗi yana sayan lafiya wasu da ba za su mutu ba. Dan a nuna maka. Kuma har a yanzu a irin wannan ci gaba na wato kimiyyar kiwon lafiyar ɗan adam da ake canja koda, a canja ido, a canja wane ne, duk suna hana mutu. Duk ba sa hanawa. Saboda haka wannan shine wani kaga shi ba abincin, ba buɗin, ba komai, amma in Allah dan an je asibiti sai auna shi lafiyar shi kalau. Wani ga kuɗin kamar zai kashe shi, amma ko ta ko ina ciwo ne. Duk inda zai kara da ƙasashen duniyar nan ba inda bai je ba. Akwai likita kaza, akwai kaza, in dai kuɗi ne to za a kashe. To dan ka wato gane, Allah tabaraka wa ta'ala ya agaje mu, ya taimake mu. Ƴan uwa musulmi, hakikatan wato manya-manyan karantarwa na musulunci da ya kamata a ce dukkan musulmi yana rayuwa akan wato wannan karantarwa, wato shine shi musulmi ya zamanto wato mai haba-haba da mutane, mai raha da mutane, mai ba da haɗin kai ga shauran mutane, mai son haɗin kan, mai goyon bayan ci gaba, mai ɗan barkwanci wanda yake wato a bisa haddi na shari'a, haka ya kamata. Wannan kuma yana daga wajibcin aikin da aka ɗora musulmi, yana daga manya-manyan wajiban aiki na zamantakewa da muke zaune a ciki. Ba ka fito ka sha, ka riƙa shan ƙanshi, ka riƙa ka wulaƙanta wannan, wanne maka sallama ba. Kai ya kamata duk ya zamanto an samu irin wannan haɗin kai. Muna buƙatar wannan tsakaninmu lallai lallai. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa al-mu'minu ya'lafu wa yu'lafu. Shi mumini wato mai barkwanci ne, mai son mutane ne, mai halin karamci ne, mai halin girma ne, mai ƙoƙarin a zo a ɗinke ɓaraka ne A zo a haɗu a taimaki juna ne. Wa yu'lafu, kuma yana ba da dama a zo a yi haɗin kan da shi. Da aka yake cewa wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'lafu. Babu alheri ga musulmin da yake bai da halin girma da kuma bai da wani tattaki da za a je a samu a haɗa kai da shi a yi aiki na alkhairi. Wa khairun nasi, an ya ce haka fiyayyen mutane, anfa'uhum linnas, shi ne mafi amfanar mutane, fiyayye kenan. Dan haka ka gane kwakwalwar da Allah ya maka dan kai amfani da ta ka taimaka wani, alƙalaminka, aljihunka, basirarka, duk wannan ya zamanto yan wa musulmi duk duniya ba sai an samu irin wannan haɗin kai, sai an samu haɗin kai ake ci gaba. Yanzu ƙungiyoyin sa kai da za ka je jihar Borno an ce ɗaruruwa za ka samu, duk kuma ba namu ba ne. Shi yasa suke ɗiban yara ɗaruruwa. Yanzu dai tun farko da aka ɗibi 100 da wani abu aka yi jihar Edo da su, ba inda mu bi ba, da yake ba mu da gata, ba mu da haɗin kai. Yau abin ya kai wurin shekaru nawa, kun san da yadda za su zamanto. To yanzu kowa ma sai ya zo, Turawa ma su ɗiba, in tuba Turai kai zai je koya musu kalmar shahada ne. To saboda haka mu samu haɗin kai tsakaninmu, ko mu tashi mu yi aiki. Fiyayyen mutane shine wanda ya fi amfanar da mutane. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya agaje mu ya kuma taimake mu. Don haka sai wato ya kyautata mu'amalarsa da dukkan mutane baki ɗaya gwargwadon iyawa. Kuma ana so ya yi ƙawa, ya yi ado lokacin mu'amala da mutane, da haƙuri, da rangwame, da yafiya, da taimako, da haɗin kai, da girmamawa, da kyautata zato, da jin tausayi, da girmama na gaba, da tausayin na ƙasa. Duk waɗannan ya yi ƙoƙari ya tattaro su su zamanto cikin halayensa. Yawa musulmi, mun kai fa marhalar fa yanzu marhalar aiki ce. In mun ji to mu je mu yi aiki, wannan shine abin da ake buƙata. Allah ya taimake mu. Yan uwa masu daraja, lallai halin da muke ciki na tafarfasar hali da tumbatsar hali da zafin rai da ke tsakaninmu mu yau, da zafin rai, tafarfasa, tumbatsa, zafin rai tsakaninmu mu ya mu wato musulmi, da kuma a cikin mu'amalarmu da kai kawunmu tsakanin malamanmu, malamanmu su ya su, su ya su ma, wannan ya zagi wannan, wannan ya ɓaci wannan, kuma aikin addini kenan. Ya je a ja masa ayar Ƙur'ani ya tsine wancan, shi ma ya ce ku ja mun wata ayar da 'yan wuta, shi ma ya jefa wancan. Wannan abin takaici ya kai ya kawo. Haka nan tsakanin ɗaliban ilimi, daga Asabar da Lahadi sai gobe mutum ya ce ya zama malam shi ma, kuma da ƙarfin tsiya shi ma sai ya zo ya tsaya ko ya ce kaza kaza, ya maƙe mai, wai zai gaya maka wai magana, ya je ya koyi karatu. Tsakanin malamai su ya su, tsakanin ɗaliban ilimi su ya su, tumbatsa da tafarfasar hali da zafin rai da kamar ta bakin na masu kimar magana kamar annabi da kafiri, tsakanin wato magidanta, mazaje da matansu, miji da matarsa, ga ana halin kamar za a hallaka juna na rikita-rikita tsakanin 'ya'ya da iyaye, suna husuma, yana dan yana la uban yana la'antar shi, ma dan yana la'antarsa, saboda tun ranar gini ranar zane, ko ba haka ba, ya yi shiru ya bar shi, bai san wani aljini yake tohowa ba a gidan shi. Dama in baka yi masa magana na yaro ba, to sai ya ci maka mutuncin da har sai hawayenka ya kare, ka yi kukan jini. Dan wani dan sai ya ganka ma ya tsine maka, ya zage ka. Dan kamar yadda wani ya ce to tafi gidan ubanka, ya ce kai ne zaka tafi gidan ubanka, ni nan gidan ubana ne. Aka ga magana ta kai. Ya ce tafi gidan ubanka, ya ce a baba ka manta ne, kai ne zaka tafi gidan ubanka, ni nan shi ni ne gidan, ko ba kai ba ne? To yanzu ɗan kai gaya maka ka wannan bala'i ya kai bala'i.
To ran da kai shiru ka ƙyale shi, to za ku zo ku yi husuma da shi, zai ci maka mutunci, zai wulaƙanta ka. To wannan halin ta farfasa tsakanin malamai su yasu, ɗaliban ilimi su yasu, mazaje da matansu, iyaye da 'ya'yansu, 'yan uwa da 'yan uwansu, maƙwabta da maƙwabtansu. Ga wasu maƙwabtan ba a ga maciji. Ka san wannan Hausar abin da ake nufi ga maciji shine in gaba ta kai gaba, kaga abin da zai halakar da ɗan uwanka ma ba za ka iya mishi ba, banda ya zo ya halaka shi. In aka ce ba sa ga maciji tsakaninsu, ai ka san ko mutumin da ba musulmi ka ga maciji zai sare ya ce kai kai ga maciji gudu, ko ba haka ba? To wannan hali na ba sa ga maciji tsakani wanda ya muni, kaga shago da shagon mutum, shago da shagon mutum, a ce ina mai kan ce baya nan, kuma yana nan ɗin, ce da Allah za ka tafi shago ce ka kawai abinka. Maƙwabta, 'yan uwa, dangi, abubuwa inda tsakaninmu ne ka ji abin ba yi da wato daɗi. Wannan yana motsa dukkan wani mutum wanda yake wato mai nuna damuwa ga halin da ita al'umma take ciki, ya sanya masa raɗaɗi, kan ya ma hana shi bacci, ya rasa inda zai. Kuma wannan shi ke rugu-rugu da ƙarfin da musulmi suke ciki, yana raunana ƙarfin musulmi, kuma yakan sanya mu zamanto abin dariya a wurin abokan gabanmu. Dama abin da suke so kenan, yan ƙungiya wane, yan wane ne, ya gida, yan wane ne, kowa shi kenan, shi kenan mun yi kace-kace, dama abin da suke so kenan. To saboda haka wannan na ɗaya, wannan babu shakka bala'i ne mai girma. Kuma wannan na daga cikin abubuwan da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake roƙon Allah cikin addu'o'i a cikin riwaya sahihiya: Allahumma inni a'udhu bika min jahdi al-bala'i wa daraki ash-shaqa'i wa su'i al-qada'i wa shamatati al-a'da'i. Allah, ina roƙon ka tsare ni da wato bala'in da ya fi ƙarfi na, bala'in da zai nukurkusa ni, ya yi kace-kace da ni, in rasa inda zai. Ka kuma tsare ni da wato taɓewa na can taɓewa, in waɗa ta inda ba zan iya fitowa ba, in shiga in lime cikin masifa ko bala'i da kuma mummunan kaddara. Allah ka tsare ni, annabi kai wannan addu'a. Kuma ka tsare ni da jin kunya a gaban maƙiyi, maƙiyina ya gani ya riƙa dariya. Duk lokacin da aka ji musulmi da musulmi sun gwabza, to wanda ba musulmi za su dariya su ce haka muke so. Dama haka suke biyan kuɗi, haka suke yi don ai waɗannan abubuwa. Annabi Musa ma, Allah Tabaraka wa ta'ala, Annabi Musa, amincin Allah su tabbata gare shi da annabi Muhammad, ya ce: "Wala tushmit bi a'da." Allah, kar ka sanya ni in zamanto abin dariya a wurin abokan gaba, ka tsare ni. Hakan a cikin wani asar, "Wala tushmit bi aduwan wala hasida." Allah, kar ka sanya zamanto abin dariya a wurin abokin gaba ko mai hasada. Ka ga a ga walle na, ma'ana ina da rufin asiri, yau a ga babu, sai na yi maula, sai an yi kaza kaza. Dole shi yasa sai mun tashi. Ba rago ba maraya sai mene? Sai rago. Dole sai musulmi sun tashi. Kuma sana'an nan da muke rerawa, kuma ku gane ba, kai dan boko yanzu babu aikin boko fa. Babu aikin boko, ko aikin boko ya kare. Babu shi, babu shi. Kana jin ma dai ƙaramin albashi yanzu ake magana 56,000 ko? Ba wai an yadda ba ne ba. Ko wancan gwamnatin an yi an ce a mai da shi dubu nawa ne? Eh? A 18 ne na yanzu. 18 ne na yanzu. Kuma yanzu a Abuja akwai da ake biya 18, ko kuɗin mota bai isa ba, ko na sati 2. To saboda kawai kana zaune, shi yasa wai kowa sai ya zo ya zauna. In kai boko, bokon ya baka ilimi, ka motsa mana, ga dama nan iri-iri, dubun dubata ka je kai ayyuka. Wallahi aikin samun kuɗi wallahi suna nan ba su da adadi. Sai dai in kai rago ne, in baka da basira, kana sauraron shikenan kai ba kawai ƙarshen wata ka sa hannu. Wannan aiki ya ƙare, babu shi yanzu. Sai ɗan kaɗan. Dan yanzu aka ce za a kasa ɗalibai masu shahada ta digiri ko digiri na biyu ko digirgir, a kasa su kashi 10, gwamnatin ƙasar nan ba za ta yi ba wa kashi ɗaya aiki ba.
Dan babu wurin. To kai kira da aka ce mishi kai kai yanzu shikenan, mu zo kuma mu nemi mene za kuma wallahi in ka fita za ka samu, in kai ƙoƙari kuma wallahi za ka samu. Wannan shine da al'amari yake. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da kyan hali da karamci da yafiya da rangwame wurin mu'amala da haƙuri tsakanin musulmi da tawalu. Allah ya ce waqfid janahaka lil mu'minin. Ya Rasulullah, kai tawalu, ka nuna karamci ga mu'mini. Haka ya kamata. Kada ka ga musulmi ka riƙa jin wani kiyayya da bakin ciki kamar zaka babu. Yan uwa musulmi, ko malamai su ji tsoron Allah, su daina tunzura mutane. Wannan tunzura wanda suka yi ta shi yasa aka zamanto abokan gaba. Wane kowa kowa abokin gaban kowa ne. Ko mafi yawan abin dan abin duniya ba wani abu. Allah ya tsare mu. Shi ake so kowa ma bai je karatu. Ka je kai karatu da wannan ya shura ka can, kafin ka gama haki wancan ya shuro ka nan kuma. So a rayuwarka a haki za ka kare ba abin da ka sani. Ko ba ruwan Allah, tunda ya wajibin ka ne ka je ka nema kai ba ka sani. Dan haka Allah ya ce wa annabi waqfid janahaka lil mu'minin wal ya'fu wal yasfahu. Musulmi su rangwame mana, safhal jamil, a samu yafiya mana. Yan wa musulmi, lallai lallai ya wai shin yan wa musulmi, wai shin lokaci bai yi ba ne da za mu yi haƙuri da juna? Ashe lokaci bai yi ba da za mu riƙa haƙuri da juna? Ashe lokaci bai ba da za mu riƙa rangwame ga juna, yafiya ga juna, haɗin kai da juna, da taimakekiyar juna? To sai yaushe? Lokaci ya yi, to har sai yaushe? Mu ne kullum ake yankawa, mu kullum ake kashewa, mu kullum ake kora daga gidaje, kullum mu ne. Kuma yanzu mafiya al'ummar da take ita take sasanin gudun hijira a duk duniya da al'ummar musulmi ne. Kashi 90 bisa 100 duk mu ne. To sai yaushe? Mu ji tsoron Allah, yawa musulmi, ku ji tsoron Allah. Ku yi haƙuri da juna, mu zauna da juna lafiya, mu haɗa kai don samun ci gaban juna. Mu yi haƙuri, kar mu zamanto, Allah ya hana mu, kar mu zamanto irin wanda suke buris da karantarwa ta addini. Allah ya ce wa ati'u Allah wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Ku bi Allah da manzansa, kar ku zamanto kurayen ku banda kace nace ba abin da kuke. Wannan jakal wannan, wannan idan da wannan, sai ku ware, sai ku dare ƙarfinku kuma sai ya tafi. Ku yi haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri. Allah ya taimake mu. Da aka yi musulmi, lokaci ya yi don Allah mu yi haƙuri da juna. Don Allah mu riƙa haƙuri da juna. Kuma wato in kunne ya ji jiki ya tsira. Duk mun san halin da ake ciki. Ta haka ne za mu samu sauƙi. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya yi mana rangwame. Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya mana maganinsa. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu wanye da duniya lafiya. Duk bukatunmu na alkhairi Allah ka sani, Allah ka biya mana. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.